Nuna mutuwa rigar wannan, mutuwa rigar wancan, mutuwa rigar wancan, mutuwa riga ta ce da da hali wallahi tawa kwani da na tuɓe ku tabbata da na kyautar ba hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika duk wani mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa. To a ranar Laraban da ta gabata, 5 ga watan 2 shekara ta 2020, Allah ya wa ɗaya daga cikin makira waya rasuwa, kuma ɗaya daga cikin masoya kafan DITV Alkhairi Radio mai suna Umar Tikwal. Kuma tuni aka yi jana'izarsa a makabartar unguwan Kanawa da ke nan cikin garin Kaduna, kamar yadda shari'an addinin Musulunci ya tanada. To mu ma shirin Gari Ya Waye mun samu leƙa wannan wurin, ga ma dai yadda jana'izar ya kasance.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce limisli hadha fa'iddu, limisli hadha fa'iddu, limisli hadha fa'iddu. Saboda kwatankwacin kowa yadda yake gani ana yin nan, kowa ya shi ba za a fasa ba, kowa sai ya zo. Kuma babu wanda ya san ranar da zai zo wannan wurin, amma muna sake mu shantake. Abin da ya zama wajibi ya kawo mu duniyar ma wasu mu ba ma mai da hankali a kai, bautar Allah, sallar ma wasu mu sai mun ga dama, biyayya wa iyayen sai an ga dama, wasu ma ba su yi.
Bayan kammala janazar ne muka ji ta bakin wasu daga cikin abokan buga wayan mamacin.
Sunana Suleiman Nuhu, Sarkin Adan Kauru. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi magana da shi jiya, na ce mishi yau insha Allah zan dawo asibitin in gaishe shi. Bayan an yi mishi operation yake ce min hankalin shi a tashe yake, shi gani yake kamar zai mutu saboda jinin shi ya riga ya hau. Na ce mashi mutuwa na Allah ne, kuma idan lokacin ka yayi babu wanda zai iya tsaye da wannan mutuwa. Fata dai kullum ka yi ta istighfari, kana neman gafarar mahaifiyarka tunda kana tare da ita a wannan asibiti da iyalanka. A idan Allah ya sa ka miƙe, alhamdulillahi. Idan Allah ya sa baka miƙe ba, kwana ya ƙare, to ba wani wanda ya isa ya hana wannan mutuwa. Babu shakka wannan mutuwa ban san yadda zan kwatanta shi ba ƙwarai da gaske.
Sunana Abdullahi Usman. Wannan amini abokinmu ne, muna tare da shi sama da shekara 20 wajen sana'ar mu ɗaya. Wannan abu ya zo ya kasance, to ba abin da za mu iya cewa sai da mu ce Allah ya ji kansa, Allah rahama mai, Allah ya yafe mai kurakuran shi, iyalansu kuma da mahaifin shi Allah ba su haƙurin rashin shi.
Sunana Muhammad Sani Rigacikun. Gaskiya yau ina cikin ɓacin rai ba ƙaramin bar damuwa. Domin ina tare da Amina kullum, bacci kaɗai ka iya raba mu da shi. Ya tafi gidan shi, ni ma in tafi gidana. Kusan kullum wannan rashin lafiya ni na fara kira. Ce abokina bani da lafiya, ka zo kai na asibiti. Muka zo muka ɗauke shi muka kai shi asibiti, ni da aminin maman Alhaji gabaki ɗaya muka tafi. Har mutuwan shi a gaban mu komai ya faru. So babu abin da za mu ce da shi sai dai mu yi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi baƙuncin sa, ya sa can ya fiye mishi nan.
Sunana Maryam Daura. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Babu abin da za mu ce ma Ubangiji sai godiya da wannan rana da Allah Ubangiji ya nuna mana rashin rasuwan Umar. To Allah muke roƙo ya gafarta mishi, ya yafe mishi kurakuran shi.
Sunana Maryam Mama Alhaji Tudun Wada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, halin shi na gari ya bi shi. Allah ya sa ya huta, Allah ya ba mu guzurinta da shi.
Sunana Uwale Sabon Kawo. Gaskiya wannan rashi mu aka yi ma rashi. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya raya abin da ya bari. A gaskiya mu mun zauna da shi lafiya, halin shi na gari ya bi shi.
To sunana dai Yahaya mai gyaran furicen Gorimi Bus Stop Kaduna, kuma Umar Tikwal wato abokina ne kuma wanda mun daɗe muna zumunci da sauransu haka. To a madadin makera waya baki ɗaya, gaskiya muna nuna ta'aziyyar mu ko muna mika ta'aziyyar mu ga iyalan wannan bawan Allah da kuma jama'an jihar Kaduna baki ɗaya da kuma dukkan wani ɗan adam da yake Najeriya. Muna mika saƙon ta'aziyyar mu ga rasuwan wannan bawan Allah.
Daga bisani muka ji ta bakin mahaifiyarsa da matarsa da ƙaninsa wanda shi kaɗai ya rage musu.
Sunana Fatima, Umar kuma ɗana ne. To Allah ya ji kanshi, Allah ya rama shi, abin da ya bari Allah ya raya su.
Allah ya sa shi gidan aljanna. Allah ya ba shi hasken kabari.
Suna na Zainab, mai gidana ne ya rasu. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, halin shi na gare mishi, Allah ya sada shi da mala'ikun rahama. Allah sa aljanna firdausi ne makomai.
Sunana Ibrahim. Baba da mai sai da mai fatan alheri. Abin da ya yi, Allah ya saka mai. In namu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Abin da ya bari, Allah ya ba su sa'a. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Da namu ce ni kaɗai na rage yanzu, duka ƴan uwana sun rasu, babana ya rasu, sai ni da mamana, mu biyu ko muka rage.
To mu ma a nan za mu ce Ubangiji Allah ya ji kan Malam Umar. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu